Bismillahirrahmanirrahim. Haramtaccen Zama, Babi na shida. Haka Umma ma ta so ta koma wurinta amma ya hana, sai dai ta tura mata Zahra tana taimaka mata. Suna jin daɗin canzawarsu. Tun cikin dare ta fara jin cikinta na juyawa, ana zungurinta. Haka ta daure ta yi sallar asuba tana ta ƙarfin halin kar Majid ya gane ba ta jin daɗi, duk da Zahra na nan. Sai da ya tabbatar ta cika cikinta da duk wani abin da ya saba mata, sannan ya fito ofis. Haka ta takure wuri ɗaya tana jin ciwon na ƙaruwa. Ko Zahra ta shigo sai dai ta daure kawai tana murmushin yaƙe. Har ta gama duk abin da take yi ta dawo ta zauna taya ta fira. Sai haɗa zufa take yi ciwo na cin ta ita kaɗai. Tun tana iya maida ma Zahra har ta kasa. Ta fara ƙara tana riƙe cikinta. Zahra duk ta ruɗe ta kira layin Majid. Yana daidai kiran Majidar sai ga shi ta kira shi. Ya yi saurin ɗauka. Tun kafin ta yi magana ya riga ta. Zahra, abin ya zo ne? I yaya, ka yi sauri ka zo, tana wahala sosai. Ga ni nan yanzu. Tun kafin su gama waya ya fito daga ofis ɗin shi. Cikin hanzari ya shige motar shi ya nufi gidan. Kafin su je asibitin Umma ta riga su. Kusan tare suka je da Anty Zainabu. Haka aka shigar da Majida. Idanuwan shi duk sun yi jajir saboda tausayinta. Kamar ya taya ta kukan nan yake ji. Ya kasa zama, ya kasa tsayuwa. Yana jiyo kukanta har cikin ranshi. Duk yanda Umma ta so ya zauna ya nutsu ya kasa. Sai ma ya matsa nesa da su ya ci gaba da safa da marwan shi. Ta sha wahala sosai har kusan la'asar ba ta sauka ba. Har ana niyyar a yi mata aiki. Cikin ikon Allah sai ga kai ya fara fitowa. Da ƙyar bayan ta sha wahala ta silalo ƙaton jaririnta namiji. Kyakkyawan gaske da na kasa tantance da wanda yake kama a cikinsu. Dogon hancin shi da gashin girar shi duk na Majid ne. Sai ɗan ƙaramin bakin shi da fararen idanuwan shi na Majida. Gashin kanshi mai sulɓi ya kwanta kamar na baban shi. Bayan an kai Majida inda za ta huta aka ce su shiga. Tunda Majid ya ɗauke shi sau ɗaya ya gani ya maida masu Umma. Ya koma wurin matar shi don duk damuwar shi tana a kanta. Awa 6 ta yi aka sallame ta. Asibitin cike da family ɗinsu. Haka suka cika motoci suka nufi gidan Majida da Majid. A nan ma sai da Umma ta so ta tafi da ita gidanta ta yi wankan arba'in. Amma Majid ya ƙi amincewa. Shi da kanshi ma ya yi driving don kar Umma ta ce dole sai an kai ta can. Murna sosai su Abba suka yi da jaririn nan, kasancewar shi jikansu na farko. Duk da a yanzu ma Anty Zainabu na ɗauke da juna biyu. Kyautar tsantsararren gida Abba ya yi musu za su koma bayan suna. Kullum gidan cike da mutane kamar a ranar ne suna. Su Majida ba zama sai hidima da jama'a, kullum Majid cikin ƙorafi yake, ba ta ba shi lokaci. Zahra ta kai mishi abinci ya ce ta turo mishi da Majida. Fitowarta wanka kenan. Sai da ta ɓata lokaci wurin shiryawa. Nan ma da ƙyar ƙawayenta suka bar ta ta tafi. Jaririn na kuka ta ɗauke shi kawai suka tafi ɗakin baban shi. Tana shiga ya maida ƙofar ya kulle. Da dabara ta aje bebin. Tun kafin ta yi magana ya haɗa bakin shi da nata. Sun daɗe a haka tun suna a tsaye har suka zauna gefen gado. Kukan bebin ya saka suka tsagaita. Ya zauna yana kallon su. Ta saka mishi abinci a baki. Ko kewata ba ki yi ko? Fiye da kai ma Yaya Majid. Ban yarda ba. Tun haihuwar yaron nan kika daina kula da ni. Ba ki damu da ci na ba, ba ki damu da ki zo ki ga yadda na tashi ba. Idan ba na kira ki a waya ba, ba za ki kira ni ba. Ka yarda da ni Yaya Majid. Komai nake kana cikin raina. Ni kaina na ƙagara a gama hidimar nan. Ya miƙa hannu ya anshe shi bayan ya gama sha. Na kasa koyon barci ba tare da ke ba. Ni ma haka dear. Yanzu ai na kwana biyu ne kawai. Ya yi min yawa fa. Ka ci abinci? Kai ya girgiza mata. Da sauri ta tafi ta zubo mishi. Ta zauna ta bashi sai da ta tabbatar ya ƙoshi sannan ta ƙyale shi. Ta daɗe har sai da aka mata waya ta yi baƙi sannan ta koma ɓangarenta. Tana ganin su ta saki fara'a. La Asiya, kar dai ku ce min ku ne sai yau. Nan ma kin gan mu kenan mu da ba a faɗa mawa ba. Fatima ta ce ke kike maganar mu. Yanda suke da Hafsatul Kiram ma ko ita ba ta faɗa mata ba. Sai da gabanta ya faɗi da suka ambaci Hafsatul Kiram. Na'urorin jikinta ne suka dakata da aiki na wani lokaci suna magana, amma ko sauraron su ba ta yi. Sai da Asiya ta taɓo ta, sannan ta dawo daga tunaninta duk ta rikice. Ta fara murmushin yaƙe. Wa, Hafsatul Kiram?
Ke ma kin san ba ta ƙasar ne, kuma na rasa lambarta tun da ta canza SIM. Ita ma haka ta ce sanda na faɗa mata haihuwarki. Halan tun da ta tafi ba ku yi waya ba. Kai Majida ta ɗaga ma Fatima, sai kuma ta zaro ido da ta ji abin da ta ce. Kika faɗa mata na haihu, ya aka yi kika faɗa mata? Duk suka tsaya suna kallon ta ganin yadda duk ta rikice lokaci ɗaya. Anty Zainabu da ke tattara wankin baby ta kalle ta sheƙeƙe. Me dan an faɗa mata? Ta ƙara washe haƙoran yaƙi. Ba komai anty, kawai dai na so in ba ta mamaki ne. Fatima ta ce, kin ga bara ma na mata waya ta fara miki ƙorafin rashin kiranta tun yanzu. Majida sai ƙoƙarin daidaita natsuwarta take. Ita tsakaninta da Allah ko tunawa da Hafsa ba ta son yi. Tana cikin tunani Fatima ta miƙo mata wayar. Aminiyata, in ji Hafsat. Na'am amaryar Umar, shi kenan an manta da mutane babu wani zumunci, haba. Ni zan ce miki haka. Har ki sake aure ba za ki sanar min ba. Wai aure, ni ɗin? To da wa? Kin ga bestie zan kira ki, kin san hidimar jama'a, yaushe za ki dawo? Nan kusa, amma ba zan faɗa miki ba ni ma. Ki gaishe min da baby. A sanyaye ta ce zai ji. Sannan ta saki ajiyar zuciya bayan ta kashe wayar. Ba sai na faɗa muku ba, kun san nutsuwata ta ƙare wa Majida a wannan rana. Haka ta yini da tunani sosai, duk ta shiga damuwa. Ranar suna yaro ya ci suna Abdallah. Ba ƙaramin shagali aka yi ba a wannan rana. Gida ya cika da mutane. An yi abinciccika kala-kala. Nama ko shi kaɗai kake so sai ka ci ka ƙoshi. Ga gasassun kaji da soyayyun ma. Kayan barka da Majida ta same su har ta rasa wurin ajiyewa, banda kuɗaɗen da ta samu. Gida cike da jama'a, babu masaka tsinke. Muryarta har ta soma shaƙewa saboda hidima da jama'a. Tana cikin canza kaya text ɗin Majid ya shigo mata. "Hi babe, I can't stop thinking about you, ko ma me nake ke nake gani. Ina kewarki, please ba zan ganki ba?" Sai da ta ɗan yi murmushi sannan ta maida mishi. "Miss you more dear. Hidimar jama'a sai a hankali. Zai ma zama abin magana idan na ce zan zo. Please babe, kwalliyar kawai zan gani." Sai da ta ɗauka lokaci sannan ta maida mishi amsa. Saboda yadda mutane ke ta shigowa, ka duba pics a WhatsApp yanzu. Ni dai ban yarda ba. Ga friend ɗina ma za ku gaisa, suna ta so su ganki. Wallahi babu damar barin ɗakin nan fa, mu yi waya da su mana. Shi kenan ba za ki zo ba? I'm sorry nawan. Ok, ki sama min lokaci da dare please. Bata mishi reply ba wata friend ɗinta ta anshe wayar. Suka ci gaba da fira. Haka a gajiye ta ƙare hidimar. Bata samu zuwa ba sai dai suka sha waya da dare. Washegari su Anty Zainabu suka dawo gyara mata gida, saboda yadda aka ɓata ko'ina. Tare da wasu mutanenta da Zahra suka shiga gyaran. Tana can cikin bedroom ɗinta ta fara jiyo magana kamar ta Hafsatul Kiram, sama-sama. Gabanta ne ya yi mummunan faɗuwa. Ta tashi a hankali take tafiya za ta leƙa ta ga ko wace ce. Suka yi kicibis da ita tana shirin shiga bedroom ɗin. Sai da ta ja da baya kamar wacce ta ga abin tsoro. Amaryar jego, ke kuma haka ake dawowa babu labari? Daman ai na faɗa miki mamaki zan baki. Ta ƙarasa inda Abdallah yake kwance ta ɗauke shi. Masha Allah, wannan kyakkyawan babe. Ita dai Majida binta kawai take da murmushin yaƙe, ko zama ma ta kasa yi. Hafsat ɗin ma ganinta take kamar wata mutum daban. Ki zauna mana, kin san ina da tarin tambayoyi sosai a bakina. Duk ta ruɗe take magana. Tambayoyi kuma? Ai kya bari dai ki sha ko lemu ne. Haba, gidanki fa na zo. Kamar dai wata baƙuwa. Sai ki zama baƙuwar mana tunda zuwanki na farko ne. Ke dai bara na kawo miki. Ni dai ki bar shi ki zauna. Bata saurare ta ba ta nufi hanyar fita. Tana mata magana amma sai da ta fita. Zahra ta roƙi alfarmar ta kai mata drinks ɗin. Sannan ta samu wuri inda su Anty Zainabu suke ta zauna. Don ganin Hafsatul Kiram take kamar wata surukarta. Sai da ta aiko kiranta ba don ta so ba ta tashi ta tafi. Kin gan mu nan aiki muke ta fama da shi. Shi ne kuma za ki bar ni ni kaɗai zuru? Ki zo mu tafi falon mana, kamar wata baƙuwa. Ta miƙe za ta tafi. Hafsatul Kiram ta kamo hannunta ta zaunar da ita. Kanta ta dafe da ya fara sara mata. Daga ganin yadda kike kauce-kaucen nan ya tabbatar min da baki da gaskiya. Please Majida, kar ki tabbatar min da zargin da nake miki na haramtaccen zama kuke da Majid. Kin ga wannan ba lokacin da za mu yi maganar nan ba ne. Sai yaushe za mu yi ta? Ko kina nufin wani auren kika yi kika fito sannan kuka maida aurenku?
Ke ni babu wani auren da na yi, dama can wasa nake miki, babu wani raba auren da muka yi da Majid. Ta faɗa kanta a ƙasa. Da gaske kike? Hafsat ta tambaye ta tana son haɗa ido da ita. Da gaske mana. Ƙarya kike Majida. Akwai yanayin da mutum zai yi wasa da kuma yanayin da mutum zai yi magana a gane gaske ne. Yanda kuka yi aure da Majid babu abin da ba za ku iya yi ba. Kuka ta fashe da shi don kalmomin da za ta kare kanta sun ƙare mata. Hafsatul Kiram ce kawai ta san matsalarta, kuma ita ce rufin asirinta. Ta san za ta ba ta shawara mai kyau. Ina son shi Hafsa, ina matuƙar son shi. Ban san ta yadda aka yi na fara son shi ba, amma ba zan iya rayuwa babu shi ba. Ke kaɗai kika san sirrinmu, shi ya sa muka yanke shawarar mu ci gaba da rayuwarmu a haka. Ko da mun faɗa a gida tsinuwa ne kawai. Ba ma zan so abin da zai raba ni da shi ba. Hafsatul Kiram hannunta har kyarma yake. Kina nufin bayan ya miki saki ukun kuke zaune a tare? Eh, don Allah ki taimaki rayuwata kar ki faɗa ma kowa. Wallahi ba zan iya rayuwa babu shi ba. Duk ta rikice mata. Tana kuka tana roƙonta. Sai rirriƙe ta take. Please Hafsa, ki ce min ba za ki faɗa ma kowa ba. Abin da nake ta faɗa miki kenan Majida. Amma ko saurara ta ba ki yi ba. Yanzu idan kuka mutu a haka me za ku ce da Allah? A haka za ku zauna kuna tara yara? Wataƙila ni kaɗai na san sirrinku a yanzu. Kuna tunanin har ku mutu Allah ba zai tona asirinki ba? Duk son da kuke yi ma junanku bai kamata ku yi irin wannan zaman ba. Ki yi tunani, wannan ba soyayya ba ce da za ku kai kanku da halaka. In ban da abinki. Please haka nan ni dai. Na ji shawararki, ni dai ki ce min ba za ki faɗa ma kowa ba. Abin da ya dame ki kenan? Na ji, ba zan faɗa ma kowa ba Majida. Sirrinki da ya fi wannan ma ni mai riƙe miki shi ce. Wannan alƙawari ne tsakaninmu. Cikin farin ciki Majida ta rungume ta tana murna. Na gode sosai aminiyata. Babu godiya tsakaninmu. Sannan ta ɗago fuskarta tana ci gaba da murmushi. Cak fara'ar fuskarta ta ɗauke kamar wacce aka faɗa ma saƙon mutuwa. Jikinta ya hau rawa hango Anty Zainabu da ta yi tsaye a ƙofa ta tsira musu ido. Wani wahalallen miyau ne ta haɗiye da ƙyar ta yi tsuru-tsuru da ita, kamar wacce aka dasa. Buɗe baki ta yi za ta yi magana ta kasa. Ta bar bakin buɗe tana kallon Anty Zainabu. Jikinta bai tashi kyarma ba sai da Anty Zainabun ta doso inda suke. Tana tafiya tana kallon su fuskarta babu annuri. Ba ta ankara ba sai ta ji ta fara jiƙewa da zufa ta ko'ina. Anty wallahi zan miki bayani, don Allah ki dakata. Abin da kika ji ba haka ba ne. Ba ta tanka mata ba har ta ƙaraso inda take. Tuni ta gama sandarewa. Sai dai ta ga ta duƙa inda take. Ta ɗaga filo ta zaro wayarta. Sannan ta juya ta bar ɗakin ba tare da ta tanka musu ba. Wata munafukar ajiyar zuciya ta saki sannan ta juyo inda Hafsatul Kiram take. Ita ma duk ta haɗa zufa ta ma fi ta ruɗewa. Wanda suka karanta littafin Hafsatul Kiram sun san ta da saurin ruɗewa, abu kaɗan ke saka ta kuka. Tuni hawaye suka wanke mata fuska, har ta so ba wa Majida dariya. Akwai matsala fa, in ji Majida. Matsalar me? Kina ga bata ce komi ba. Da alama bata ji mu ba. Zan yi fatan hakan Hafsat, amma ni fa hankalina bai kwanta ba da irin kallon da take mana. Duk suka yi shiru kowa ya rasa abin cewa. Sun daɗe a haka babu wanda ya iya cewa komi. Ƙarar shigowar text ne ya katse su a wayar Majida. Duk sai da suka firgita. Sannan ta daure ta duba, kamar wata marar lafiya. I don't say it enough, but wanted to let you know that I love you. Love you too, I swear. Ina ka shige? Cikin zuciyarki. Ina hanya Hope kowa dai ya gama tafiya. Ina kewar matata da yawa. Ta sauke ajiyar zuciya. Addu'a ta shiga yi Allah ya kawo shi gida da wuri, tare da addu'ar Allah ya sa Anty Zainabu ba ta ji su ba. Firar ma kasawa suka yi ita da Hafsa. Da gudu ta tafi toilet ta zazzagar da fitsarin da ta kusan saki shigowar Anty. Tana dawowa ta zari jakarta. To Aminiya, ni dai zan tafi. Ta tashi da sauri tana gyara ɗaurin zani. Ina kuma za ki tafi ki bar ni cikin wannan bala'i? Haba ki kwantar da hankalinki mana, komai zai daidaita insha Allah. Za mu yi waya, Yaya Umar yana waje. Ke ma fa hankalinki tashe yake, ta ya zan kwantar da nawa? Dafa kafaɗarta Hafsat ta yi suka fito tana kwantar mata da hankali. Sai dai me? Falon ta wayan bawa furnitures nata. Komai an kwashe kamar sabon gini. Duk suka saki baki suna kallo har Anty Zainabu ta zo ta bangaje su ta wuce bedroom ɗin nata tana sauri. Kayan sawarta ta dinga kwashe su tana juye mata akwatunanta. Hafsat na ganin haka ta mata sallama ta tafi.
Bata samu ma ta amsa mata ba. Tafiya ta yi da sauri inda Anty take da riƙe mata hannu. "Anty, ina za a kai min kayan kike kwasar su?" Bata tanka mata ba ta ci gaba da kwashewa. Sai da ta gama kwashe komai, ko ƙyalle bata bari ba ta ja su ta yi waje da su. Majida ta ƙara shan gabanta. "Anty, don Allah ki faɗa min ina za ki kai min kaya?" Ƙara share ta ta yi ta ci gaba da jan kayan. Duk ta ruɗe, kuka kawai take kamar wacce aka zare wa rai. Ta kwanta nan ƙasa kamar ƙaramar yarinya tana gunjin kuka. "Don Allah ki rufa min asiri Anty, yanda naki ya rufu. Ki taimake ni kar ku raba ni da Yaya Majid, shi ne rayuwata. Don Allah Anty ki tausaya min. Idan Anty Zainabu ta tanka ta, ku da kuke karatun nan kun tanka." Haka ta ci gaba da kuka har muryarta ta soma siƙewa. Tana ji tana gani suka kwashe komai na ɓangarenta. Hatta Abdallah goye shi ta yi a bayanta ta wurga mata mayafi. "Ki tashi mu tafi na ce." Da tafiyar gwiwa ta gangaro inda Anty take ta riƙe ƙafafuwanta. "Ki kashe ni ma kawai Anty, zai fi min sauƙi da rayuwa babu shi. Don Allah kar ki raba ni da Yaya Majid Anty. Ina son shi." Ta ƙara fashewa da kuka, hannuwanta riƙe da ƙafafun Anty Zainabu. Ji ta yi Anty ta ƙyalƙyale da dariya. "Lallai Majida, ban san sanda soyayya ta rufe miki ido ba haka. Ranar da za a kawo ki kin cika wa mutane kunne. Don Allah kar ku kai ni, ba zan iya rayuwa da shi ba. Yau kuma ke ce da cewa ba za ki iya rayuwa babu shi ba. Sabon gidan da Dadi ya ba ku za ku koma. Ko wani kike ba ajiyar kuɗin da za a sake miki wasu kayan?" Wata doguwar ajiyar zuciya ta saki tana jan numfashi. Ta ɗago kanta tana kallon Anty cikin shakkun maganar da ta faɗa. Murmushi ta ga tana mata. "Anty, da gaske sabon gidan za ki kai ni?" "Da gaske mana, idan ba can ba ina zan kai ki?" Shiru ta yi sannan hankalinta ya fara kwanciya. "Da tunanin me kike yi?" "Ba komi Anty, mu tafi." Tana maida mata murmushinta suka fito suka tafi. Sai jan Anty take da labari don ta tabbatar ba haushinta take ji ba. Ita kuma ta ci gaba da biye mata. Ba ta ankara ba ta gansu hanyar gidan su Majid. Ta ɗago fuskarta cikin wani hargitsin tana kallon Anty. Tun kafin ta mata magana ta riga ta. "Za mu biya ki musu bankwana ne," sannan ta saki ranta. Hankalinta kwance suka shiga gidan. Kai tsaye ɗakin Abba suka wuce. Kowa ya haɗu a ɗakin kamar ana wani taro. Dadinta da Momi, Umman Majid da Abban shi har da Zahra ma. Majid ta hango shi ma zaune, amma ba ta ga alamar damuwa a fuskar shi ba, don shi ma ba a mishi maganar ba. Kuma dai ba ta kawowa a ran shi za su san da maganar ba. Ganin haka ita ma ba ta damu da ganinsu ba, don ba ta ga alamar Anty ta ji maganar da ta yi ba. Suka samu wuri saman kafet ita da Anty suka zauna. Suna satar kallo ita da Majid. Abban Majid ne ya fara magana. "Ba mu zauna nan don ku mana ƙarya ba, ko mu saurari wani shirme naku. Kun riga da kun gama kai mu ƙarshe. Ku faɗa mana tsakaninku da Allah wanne irin zama kuke tsakaninku?" Ba wani shakku a ran Majid ya ce, "Irin zaman da kuke so mu yi Abba. Mun daina faɗa, ina ba ta duk wani haƙƙinta na aure, ka tambaye ta ka ji." Tun kafin a tambaye ta ta amshe, "Sosai ma kuwa Abba, yana kulawa da ni. Muna zaman mu lafiya." Dadi ya jefa musu da tambayar da duk sai da ta kusan katse musu 'yan hanji. "Bayan kun raba auren naku kenan?" Duk suka fara mazurai irin na marasa gaskiya. Da ƙyar Majid ya iya ƙarfin hali. "Raba aure kuma Dadi, kamar wasu marasa hankali? Ne ma zai ja mana raba aure. Wa kake tambaya cikinmu?" in ji Abba. "Daman ina hankalin yake? Ban taɓa tunanin za ku iya aikata hakan ba. Kun munafunce mu, kuma kun cuci kanku." Majid da har yanzu bai san yadda aka yi ba ya yi saurin cewa, "Abba, mu fa ba abin da muka aikata. Idan ma wani ne yake so ya haɗa mu da ku wallahi sharri ne. Waye zai muku sharrin cikinmu? Ko da yake daman kun daɗe da mai da mu shashashai, tunda har kuke tunanin ba za mu gano zaman da kuke ba." Abba ya miƙa hannu ya ansa wayar Anty Zainabu da ta ɗauka kusa da su. Ta kunno rikodin ɗin maganar Majida da Hafsa, yanda kowa zai ji. Majida kamar ta zunduma da gudu, ta ma kasa zama kamar wacce zafi ya kama. Hawaye ne kawai ke kwararo mata ta ko'ina. Tun da take, ba ta taɓa shiga tashin hankali haka a rayuwarta ba. Ta ma kasa ɗaga kai ta kalli kowa. Majid ma tun da ya duƙar da kanshi bai ƙara ɗagowa ba. Zufa kam rigar shi har ta jiƙe. Ɗakin ya yi shiru, sai sautin kukan Majida da ke fita a hankali. "Shi ma wannan ɗin sharri ne?" Abba ya tambaye su. "Amma na rantse Abba babu abin da ya shiga tsakanina da shi." Wani irin kallo Dadi ya yi mata. "Shi cikin Abdallan a ruwa kika sha cikin shi? Ko har yawon iskanci kike fita?
Ta yi saurin riƙe bakinta tana dafa inda Daddy ya sa mata ƙafa saboda zafin da yake mata. Idanuwan shi sun yi jajir da ɓacin rai. Sai a lokacin ta kai kallonta ga Momi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.